Mutum uku ba a yin fada da su a yi nasara a kansu. A duk yadda za ka buga, wallahi su za su yi nasara a kanka. Mutum na farko shine mutumin da yake da ikhlasi. Duk mutumin da yake da ikhlasi, ya zama manufar shi Allah ne, duk abin da zai yi Allah ya nufa, wallahi ba kai ba fada da shi, ba za ka taɓa yin nasara a kansa ba. Mutum na biyu, mutumin da yake samun addu'an iyaye, yake samun albarkan iyayensa, wallahi duk yadda za ka yi fada da shi, ba za ka yi fada da shi ba, ba za ka kai nasara ba. Wallahi sai ya kayar da kai, kuma wallahi ba za ka iya ganin ƙarshensa ba, sai dai shi ya ga ƙarshen. Mutum na uku, mutumin da yake kiyaye sallar asuba akan lokaci, baya wasa da sallar asuba. Wallahi shi ma mutum na ukun nan yana daga cikin mutanen da ba za ka iya yin nasara wajen fada da su ba. Duk yadda ka kai ga kulla masa makircin, sai dai ta koma kanka. Hadisi ne ya tabbata daga manzon Allah, annabi ya ce duk mutumin da ya yi sallar asuba a jami'i yana cikin amanar Allah. Annabi ya ce kar ku ci amanar Allah, kar ku keta cikin amanar Allah, domin duk wanda ya keta amanar Allah, to Allah sai ya tozarta shi. To shi yasa a hirɗinki, mutumin da ya zamanto cewa Allah ya sa a gaba, kuma ka ce za ka yi fada da shi, wala ba za ka yi nasara ba. Ya samu albarkar iyaye, ka ce za ka yi fada da shi, ba za ka taɓa nasara. Mutum yana kula da sallah, musallar sallah asuba, ka ce za ka yi fada da shi, ba za ka taɓa yin nasara. Shi yasa ko shi Iblis ɗin ya yadda, ai Iblis shine uwayen masu makirci, shine uban yan hassada, shine uban yan sharri. To amma da kansa ya sallama cewa masu ikhlasi shi kansu ba zai iya fada da su ba. To mutumin da shi dan bai iya fada da shi ba, ke zaki fada da shi? Ka sallama kawai, ya fi ka, ya fi ka, ya haure, ya haure. Shi yasa idan kika ga mutum ana faɗi tashi, ya tara makiya da yawa, amma har yanzu ba su kai shi gasa ba, wallahi ki binciki sirri, akwai cikin abin da na lissafa akwai ɗaya ko biyu da ya riƙe. Duk kiga ko ina ya je, sai kin ga cewa shi ke samun nasara, saboda ya riƙe wa? Ya riƙe Allah. To shi yasa cikin sirrin rayuwa na cin nasara da fin ƙarfin makiya, idan mutum yana so ya fi ƙarfin makiyansa, mutum yana so duk abin da ya sa a gaba ya ga ya kai ga nasara, to ya kiyaye ikhlasi, ya zama duk abin da zai yi shi saboda Allah. Na biyu, ya kiyaye amanar iyayensa, haƙƙin iyayensa ya kiyaye. Na uku, ya kiyaye sallah akan lokacinta, musamman sallah asuba da sallar asar. Wallahi babu wanda ya sai fada da kai kai labari. Annabi Yusuf, ba makircin da Zaliha bata hada mashi ba, matan Azizu. Wallahi makircin da aka hada wa Yusuf babu ya tsiratar da shi in ba Allah ba, domin shi kanshi ya tabbata wallahi yin kansa ne bai sai ya tsira ba. Domin me? Matakin farko da matan Azizu ta yi, wa gallaqatil abwa, duk ƙofar da ta san Yusuf zai fita, sai da ta kulle ƙofar. Wa qalat haytalak, ta ce mishi to yanzu gani, tana neman shi da fasikanci. Allah ya ce fastabaqal bab, sai gashi ana rige-rige da Annabi Yusuf da matan Azizu, yana gudu tana bin shi. Wa qaddat qamisahu min dubrin, ta yaga rigansa ta baya. Wa alfaya sayyidaha ladal bab, wallahi ana buɗe ƙofa sai ga mijinta. To ya zai Annabi Yusuf ya tsira? Shi yasa a sa'an nan da ta kulle ƙofar, Allah ya ce me? Wa kazalika nasrifu anhu su, Allah ya ce wal fahsha. Haka nan muka tafiyar wa Annabi Yusuf da duk wani makirci da sharri da aka kulla masa. Allah ya ce dalili ko abu ɗaya ne ya sa muka tsiratar da shi. Allah ya ce innahu min ibadina al-mukhlasin, mutum ne mai ikhlasi, sai sa ba iya kai shiga ba iya.